Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 64. Tana ganin hoto ta danna buɗewa, ita a zatanta hoton Adil ne, tana buɗewa ta ga abu him. Da sauri ta rufe idanta tare da ajiye waya a gefe. Shi ko Saifuddin chat ɗin shi da ita ya gigita shi, a hankali fara kiran Amina, Amina, Amina. Cikin ɗan baccin da ya fara ɗiban ta ce, "Na'am, abban Adil." Miƙa yi tare da cewa, "Yayi baccin ne?" Cikin sanyi ta ce, "Eh, yayi." Kanshi ya ɗan maida tare da cewa, "To bashi auren ki zo ki ji da ni." A hankali ta miƙe, hannun shi ya sa ya kamo nata hannun. Kan ɗin shi ya ɗora hannunta tare da cewa, "Ya ƙi mi bacci, ya ce dole in kira mishi aminiyar shi." Rabawa jikin shi da ta kwanta cikin sanyi ta ce, "Mhm." Shi ko jawo ta jikin shi da kyau, a hankali ya zare kayan jikin shi da nata. Cikin sanyi ya ce, "Taimaka kar ya tsinke." Ya ƙara shi magana yana haɗe bakin su. Sosai suka shige wa juna suna gudanar da romance. Zaliya ku kife ta yi akan kirjinta, da haka bacci ya ɗauke ta. Sai Amina kuwa shigire safe bayan sun gama karyawa, ta haɗa ruwan allurar shi ta zo ta same shi a zaune a falo. Yana ganin ta da allura ya kwaɓe fuska. Dariya ta yi tuno yadda suka je da yamma, hannu ya sa ya ɗan janye rigar shi ya ce, "Zoki, na ga daɗi yake ji in zaki min allura. Ki yadda yake min allura haka ni ma zan taimaki tawa allurar. Dan yadda za ta ƙara wa ƙashin baya na ƙarfi haka take ƙara wa kowace jijiya ta jiki na ƙarfi." Dariya ta yi bayan ta mishi allurar ta ce, "A to ai dai ni ba raguwa ba ce." Kan shi da alama zan yi maganin ki, a zuciyar shi kwacewa yake. Kin saba shi yasa ai zaki daure. Amma Zaliya kam da take sabon shiga san ba dauriya, har da su ma. Well, very soon na san za ta saba ita ma. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, yau ne suka cika sati ɗaya da fara allura, don haka yau za su je asibitin ganin likita. Shi yasa suka yi sammako, cikin sa'a kuwa suka samu ganin doctor ɗin a sauƙaƙe. Kusan awa 2 suka yi suna murza mishi kashi da jijiyoyin bayan shi da na jikin shi gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillah jinya na tafiya yadda ake so. Yau kwanan su 10 da fara alluran, sun yi kwana 17 kenan da zuwa kuma. Da yamma bayan sun yi sun dawo daga ɗan yawon ganin gari, Amina ta zo da allura, tana isa ya ce mata, "Ina Adil?" Ta ce yayi bacci. Kai jinjina kana ya ce, "Mu je ciki to." Ba musu ta bayan shi, suna shiga ya ce, "Kai Adil falo ki zo." Nan ma ba musu ta kai shi, tana dawowa ta yi mishi allurar. Ta juya za ta koma falo ki ne ya riko ta cikin sanyi ya ce, "Kin yi taki allurar, yanzu kuma ni zan yi tawa." Kamar da wasa ta ga da gaske yake yi, sosai ta fahimci yanzu ne asalin jaraba suke bayyana. Zaliya ko kullum sai ya birkita mata lissafi da irin zafafan kalaman shi ta chat. Wani lokacin sai ta ji kamar ta nitse ƙasa dan kunya. Sun saba sosai, yana yawan magana da Ummi Hamad da Ahmad Ishaq da Sa'ad da Rahama. Ran da suka cika sati 3 da gama alluran, likita ya ce yanzu sai bayan wata ɗaya za su kuma ganin shi. Nan ya ce wa likita shi zai koma, saboda bai san sake ƙara wani wata ɗayan a Indiya. To ba su hana shi ba, tunda ya nuna masa yana da babban uzurin da zai koma yayi. Alhamdulillah Hayatuddin da Kamis sun nutsu sosai, yanzu babu ruwansu da fitina, karatun su kawai suke yi. Ko chat ɗin kirki ma ba sa yi sai dai lokaci zuwa lokaci. Karatu kawai suke. Sannan abutarsu kuma ta ƙara ƙarfi. Ummi ko wani sabon yanayi take gani a tattare da Zaliha. San ba ta da kuzari kamar da, kana bini bini ta shati. Abinci ko sai ta girka kowa ya ci, amma ita sai dai ta shati. Ko da Ummi ta tambaya ko ba ta da lafiya ne, ta ce lafiyar ta lau, saboda ba wai wani ciwo take ji ba. Auren Isaac da Rashida kuwa Isaac ya ce ba za a sa rana ba sai Aminu shi ya dawo. Dan a cewa Saifuddin dan uwa rabin jikinsa ne. Yau tun safe da suka dawo daga ganin dakta din suka yi wanka suka fita. Suka je wuraren shaƙatawa da wuraren siyayya. Nan ne a yawace yawacen nasu ya ga wani babban asibitin ido, Shroff Eye Center, New Delhi. Daga nan niyyar insha Allah zai kawo Ishaq ɗin shi. Ba su koma masaukinsu ba sai dare. Wanka suka yi kana suka kwanta dan dama sun ci abinci a wajen. Kiran Ishaq yayi bayan sun gaisa ya ce, "Ishaq, next week fa za mu dawo. A sa bikin auren nan kusa. Dan ina ga bayan wata ɗayan da suka ce in dawo da kai za mu dawo. Dan na ga wani babban asibitin ido suna da manyan ƙwararrun likitoci za su duba mun kai." Dariya Ishaq yayi tare da cewa, "Bar na kuɗi ko? Ko da yake bai fi mu sha amurci a nan bani da Rashida ta." Dariya ya ɗan yi tare da cewa, "Oho muku, ni dai likitan ido zan kawo ka ga gani ba cin amarci ba." Dariya suka yi baki ɗaya kana suka ci gaba da hira. Bayan sun gama hirar ne ya taɓo Zaliha. Tana chatin da Rashida ne ta gama maganarsa ta shigo. "Salama baɗi, kin yi bacci ne?" Murmushi ta yi, don tun kafin aurensa da aka ce mata shine Malam Saifuddin ɗinta. Bata wani tuno komai akan shi ba saboda lokacin tana ƙarama. Ko sunan shi ba ta iya kira da kyau sai dai ta ce Malam Saifuddin. Shi kuma yana kiranta Boddina, wato kyakkyawa ta kenan. To kiranta da sunan da yau ne, sai wasu abubuwa suke ɗan dawo mata na ƙuruciyarta. Cikin murmushi ta rubuta mishi, "Na'am Malam Saifuddin." Murmushi sosai, wato ta tuno haka take kiran shi, dariya yi tare da cewa, "Ba na haddada na baki in jikin iyata." Murmushi ta cikin jin daɗi ta ce, "To Malam Saifuddin, in na iya zaka saya min sweet?" Shauƙi ne mai ƙarfi ya rufe su, domin sun tana baya can lokacin tun yana magana bai kurmuce ba, lokacin shekara ta 5 shi kuma 13. Da sauri ya rubuta mata, "Eh, zan baki baɗina, karanta min inji." Ido ta limshe tare rubuta mishi, "To Malam Saifuddin, ba ni sweet ɗin a hannuna tukun." A lokacin inda ce haka sai ya bata sweet ɗin, yanzu kuma sai ya rubuta mata, "Sai na dawo zan baki sweet ɗin ki sha ki more. Yanzu yana cikin wando sai motsi yake ya ji muryarki. Kin gane shi? Ai yana da zaki ko?" A kunyace tace, "Sai da safe." Da sauri ya ce, "Karki wani ce min sai da safe. Na san ke ma yanzu kina tsiyaya. Dan jini na da naki iri ɗaya ne. Duk yanayin da nake ciki kina ciki. Tun kina karama ko zazzaɓi kika yi sai na yi. Ke ce kika raba min bakon daura da zazzaɓin sankarau har suka sankare min kunne da makogwaro."
So na san duk wani motsin bugun zuciyarki. Cikin sanyi ta ce, "Insha Allah za ka samu lafiya." Da sauri ya ce, "Saboda kuma ni kurma ne aka ce ba a sona, alhalin ke ce masanadin kurumtar." Da sauri ta ce, "Wa ya ce maka ba a son ka?" Gyara kwanciyar sai tare da cewa, "Ke mana ba kya son na ƙasashe." Da sauri ta ce, "Wallahi wallahi wallahi baki uku kenan, na rantse da mahalicci na ni ban ƙi dan na ƙasar ka ba. To dan me kika ƙi na hadda guduna?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Saboda wani dalili ne da kuma yin halacci ga wanda ya sadaukar da rayuwarsa a kaina." Da sauri ya ce, "Kada ki sake kira min wani, ba dai ba kya sona ba?" Da sauri ta ce, "Ina son ka mana." Sai da ta tura text ɗin sai kuma ta yi maza ta goge, dan bata sanya ake ta rubuta hakan ba. Shi ko dariya ya danta ya ga saƙon. Cikin jin daɗi ya ce, "Sai na dawo ki nuna min zahiri. In baki minti mai madaran nan ki sha min shi sosai." A hankali ta ce, "Allah dawo da kai lafiya." Amin amin ya ce, kana ya ɗaura da cewa, "Za ki sha ko?" Cikin kunya ta ce, "Duk abin da zai saka farin ciki ko jin daɗi zan maka shi, Malam Saifuddin." Dariya jin daɗi tare da cewa, "To shi kenan, ki je ki tsarki da ruwan ɗumi ki zo ki kwanta. Dan na san da yanda nake haka kike, gwara ni ga wata a kusa da ni." Wani abu ta ji a ranta mai zafi, kishi kumallon mata, cikin kishi ta ce, "Sai ka cinye ta ai." Tana faɗin haka ta kashe data. Shi ko Saifuddin dariya jin daɗi yayi. Shi kanshi ya san Zaliya na san shi amma bai gamsu ba. Kuma ya fi son ta so shi a kurma gurgu, shi yasa yake ɓoye mata lafiyar shi. Ta so shi a nakasashe izina ne ga mutane, shi ma nakasashe yana da damar da zai iya neman zazzafan mace. Kyakkyawa yar gayu wayayya kuma ta so shi kamar sauran lafiyayyu, dan nakasa ba kasawa bace. Cikin dan bacci Amina ta je na shashafa ta, a hankali ta juyo ta shige jikinsa. Hannunta ya dora kan sif ɗin shi a hankali ya ce, "Sorry, hakin yi bacci na tare ke ko? Ya ki mi bacci ne?" Kai ta kiɗa mishi cikin sanyi ta ce, "Jikina ba ƙarfi abban Adal, ba zan iya maka yadda kake so ba." Gyara mata kwanciyar ta yi tare da yunkurawa ya yi mata rumfa. Idanunta ta buɗe da kyau jin wani sabon lamari, yau shi da kansa zai yi abin da bai taɓa yi ba. Yunkurwa ta za ta tashi, da sauri ya mai da ita tare da cewa, "Banna mana, hana na zaki ne?" Cikin sanyi ta ce, "A'a, to amma za ka iya." Wani irin fitinan runguma ta yi mishi tare da haɗiyar ragowar magana da jinyan da ya ratsa ta. Wani irin sakalin nishi ta tare da cewa, "Wai abban Adil, zan mutu." Shi a jikinta tare da cewa, "Shh, ba za ki mutu ba." A hankali ya kuma sarrafa balgataccen ƙugunsa da ya fara miƙewa. Da ƙarfi ta kuma sakin nishi, "Oh, numfashi na zai gudu." Gyara kwance su da kyau ya tare fara fataucin da zafin nama. Cikin wata duniya da Amina ta ji kanta ta saki wani kuka tare da surutai. "Wayyo abban Adil, dama ka iya haka?" Zuwa yanzu shi ma nishi yake sama sama yake dan fitar da numfashi. Gaba ɗaya gigita ta, sai yau Amina ta san ashe da kam duk shafa shafa suke yi. Tunda duk kwazanta ba ta wuce minti 30, ashe ba isa shi take yi ba. Tunda gashi yanzu da yake da kanshi yayi awa ɗaya yana fatauci. Ko da suka gama wanka suka yi kana suka kwanta. Washe gari da safe sai tsiya yake mata wai ta ji kayan aiki hadde masa ihun daɗi. Dariya ta yi ta sunkuyar da kanta. Ranar ya gaya wa Ummi sati mai zuwa za su dawo, ranar Alhamis kenan. Ranar ne kuma ta ƙara zargin ta kan ko Zaliha na da ciki. Dan sosai alamun ciki suka bayyana a jikin Zaliha, ta yi fiyau da ita. Cikin mamaki Ummi ke magana zuci lokacin da ta ƙare Zaliha da ke fita kallo. To anya ma ko ta san tana da ciki? To in ma dai ta sani babana bai sani ba, dan na san tabbas in ya sani zai gaya min. Wai da ta kuma jawo da ni za ta kira shi, sai kuma ta fasa tare da cewa tunda sati mai zuwa za su dawo, bari sai sun dawo mu yi magana. Tunda ita kanta bata gama tabbatarwa cikin ba ne, tana da zato ne. Haka ko ranar Alhamis da la'asar jirgin sai sauka a babban birnin tarayya. Karfe 4 daidai kuma jirgin da zai kai su Gombe ya tashi. A can gida ɓangaren Zaliha ko sanin cewa yau za su dawo, yasa tun safe bayan ta breakfast ta shiga side ɗin Hamma Saif ɗin. Ta kimtsa masa bedroom ɗinsa da falonsa da bathroom, ta canja mishi sabon zanin gado wanda yake cikin sabbin zannuwan gadonta. Sannan ta feshe ɗakin da air freshener mai daɗin ƙamshi, sanyin sa har ratsa zuciya yake. Jawo ɗakin nasa ta rufe sannan ta koma sashinta. Kayan jikinta ta ɗan rage, tawul ta ɗora sannan ta shiga bathroom bayan ta haɗa wa kanta ruwan wanka. Kwanciya ta a cikin bathroom tare da ɗan lumshe idanunta, wani irin yanayi take ji na daban akan Hamma Saif ɗin. Ba za ta iya faɗin yaushe ne ko kuma ta yaya ne ta fara jin wani abu dangane da shi a cikin zuciyarta ba. Sai dai kuma ta san koma menene yanzu babu abin da take so da dokin gani kamar shi. So take ta kalli kyakkyawar fuskarsa da ta jima bata gani ba, sannan ta kuma kalli kyawawan idanunsa masu tsuma mata zuciya. Cikin nutsuwa ta yawan kansa na fito daga cikin toilet ɗin. A gaban dressing mirror ta zauna tare da jawo body lotion ɗin da ta shafa. Sama sama ta dan murza foda akan fuskarta, kana ta goga kwalli da kuma lipstick mai kalar pink. Tashi ta tare ƙarasawa gaban drawer ta. Wata bakar abaya gown ta zaro wanda ta ji adan stones. Ko da ta sanya da dan kwalin abayan ta yane kanta. Sosai ta yi kyau duk da ma ba wani makeup ta yi ba. Flat shoe ɗinta kawai ta zira a hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta fita. Kai tsaye sashin Ummi ta nufa da sallama ɗauke a bakin da ta shiga falon. Rashin ganin Ummi a falon yasa kai tsaye ta nufi ɗakin Umma. Dan knocking ɗin ƙofar ta yi, daga cikin Ummi ta ba da izinin shigowa. Hakan yasa a hankali ta tura ƙofar ciki ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. A zaune Ummin take akan gado, Raliya ko fitowar ta kenan daga cikin bathroom ɗin Umma da alama wanke mata ta yi. Ganin Zaliya ya sa Ummi sakin murmushi. Ƙara zuwa cikin ɗakin ta tare da durƙusawa a gaban Umma cikin girmamawa ta ce, "Ummi, dama ina so ne na je salon, shine nace bari na tambaye ki, idan kin bar ni sai na je." Murmushi Ummi ta cikin kulawa ta ce, "Haba Zaliha, idan zaki je salon ɗin ne kuma sai kin nemi izini na? Ai idan dai mijinki ya yarda miki ki je kawai." Ƙasa ta ɗanyi da kanta cikin wasa da 'yan yatsun hannunta ta ce, "Shine ce duk inda zan je ina tambaye ki, idan kin bar ni sai na je." Murmushi Ummi ta tare da jinjina kanta, fuska ɗauke da zallar fara'a ta ce, "Na amince miki je salon ɗinki, Allah ya kiyaye hanya. Akwai Sale direba, na san zai kai ki, ko kina so ki driving da kanki?" Raliya ce ta cirab ta cafke magana cikin sauri ta ce, "Ummi, dan Allah ni ma zan je.
Dama kwana 2 ban yi salon ba. Kin ga idan ya so ba ma sai Sule direba ya kai mu ba. Ita za ta yi driving ɗin mu ko? Kai Zaliha ta jinjina mata tana murmushi dan ta ji daɗin hakan. Saboda ita ma ba wai tana son fita ita ɗayan ba ne. Dan an ce wata tafiya biyu ta fi daɗi. Murmushi Ummi ta tare da cewa, "Kai Raliya san yawo. To shikenan, ai sai ki tambayi mijinki, idan ya baki ƙofa a buɗe take." Cikin zumuɗi Raliya ta ce, "Ai na ma san zai bani, bari na je na kira shi a waya." Ta ƙare magana tana mai ficewa waje. Zaliha na ƙoƙarin miƙewa, Ummi ta zage zip ɗin jakar da ke gefenta. Kuɗi ta ciro wanda akalla za su kai 10,000. Miƙa wa Zaliha dai, murya a tausashe ta ce, "To ga wannan, sai ki biya salon ɗin da shi." Idanu Zaliha ta ɗan zaro tare da cewa, "Ummi, ai kuɗin sun yi yawa." Murmushi Ummi ta tare girgiza mata kai, cike da ƙauna ta ce, "Idan Raliya ce na bata ba za ta ce sun yi yawa ba, saboda haka ke ma bana son ki sake faɗin haka. Ki amsa maza ku tafi, sai kun dawo. Sannan ku yi driving a hankali." Cikin mutuntawa ta sa hannu ta amshi kuɗin tare da yi Ummi godiya, sannan ta fice daga cikin ɗakin. Ta ji daɗin kuɗin da Ummin ta bata, duk da cewa ma tana da kuɗi, amma duka ba su wuce naira 12,000 ba. Don ko da Saifuddin ma ya ce da ita akwai kuɗi a drawer ɗinsa idan tana da buƙata ta ɗauka, san ba ta ɗauka. Tana zama a falo ko Raliya ta fito ita ma cikin shirinta na doguwar riga. Dan ta tambayi Ahmad ya bata, dama shi ba mai hana fita ba ne. A tare suka fito compound ɗin gidan, zukekiyar motar Saifuddin kiran Mercedes Benz Zaliya ta saka wiki da ta ɗauko a ɗakin shi ta buɗe musu. Zaliya ce ke driver, Raliya kuna gefen mai zaman banza. Mai gadi ne wangale musu gate ɗin gidan suka fice. Kai sai babban shagon salon ɗin da Zaliya ta saba zuwa suka nufa. Suna zuwa ko aka yi musu salon ɗin, har ma da wankin kafa aka yi wa Zaliha. Ba su wani ɗauki lokaci a shagon ba, kwata-kwata ba su wuce awa 1 da minti 30 ba aka kammala musu komai. Ko da suka dawo gida kuwa lokacin har an yi sallah azhar. Sallah kawai suka yi suka wuce kicin. Sosai Zaliha ta baje basira ta wajen shirya wa Saifuddin abincin tarba mai rai da lafiya. Ba su gama cin abincin ba kuwa har tsawon awa 2 har ma da wasu 'yan mintuna. Ko da suka kammala a gajiye suke, hakan yasa kowace ta wuce ɗaki don ta ɗan kwanta. Zaliha ko kula ga kira sallar la'asar tashi da ta ɗauro alwala. Tana idarwa ku ta sake komawa ta kwanta. Da misalin ƙarfe 5:30 kuwa ta kuma faɗawa bathroom. Wanka ta mai rai da lafiya, tana fitowa ta shafe jikinta da mai haɗi da turaruka masu azababban ƙamshi. Tana fitowa ta shafe jikinta da mai da turaruka masu azababban ƙamshi mai kama zuciya. Zama ta yi a gaban mirror tare da tsantsarawa fuskar ta kwalliya mai kyau. Duk da bata cika makeup ɗin akan fuskar ta ba, amma ta yi kyau sosai. Drawer da ta buɗe inda ta zaro wani jan yadi na mata mai masifar kyau da kuma tsada, don akalla kuɗinsa ya kai kusan 30,000. Ɗinkin riga da skirt pieces aka yi wa yadin, wanda aka ƙawata gaban rigar da baƙaƙen stones. Sosai kayan suka zauna mata a jiki, sun ku fito da zallar kyawun surarta. Dogon gashin da ta tufke kana ta ɗore shi da ribbon mai golden color, saboda akwai ratsin golden a jikin kayan nata. Wani irin haɗaɗɗen material sari mai kalar golden da ɗan yani jikinta da shi. Kasancewa yana da shar-shar sosai, hakan yasa ko kaɗan bai ɓoye kwalliyar ta ba. Sai ma ƙara wa shigar ta kyau da yayi, dan ta fito kamar sarauniya. Bangaren Saifuddin kuwa ƙarfe 5:40 na yamma jirgin sa ya sauka a cikin Gombe International Airport. Ahmad da kuma Ishaq su ne waɗanda suka je taro su. Ƙwarai sun ji daɗin ganin yadda jikin Saifuddin ya yi kyau. Suna shiga mota kuwa suka kama hanyar gida. A can gidan nasu kuwa na sashen Ummi ya karɓi bakuncin Sa'ad da Rahama har ma da su Warusu. Zakariya ma ya zo suna tare da Hayatuddin da kuma Kamis. Hon ɗin motar su Zaliha ta ji alamar cewa sun iso. Ya sa ta cikin sauri ta ƙarasa jikin windon ɗakin nata. Dan yayi labule ta wai ko za ta hango su, amma gaba ɗaya shuke-shuken da ke wajen sun hana ta ganin su. Hakan ya sa ta koma cikin nutsuwa ta ci gaba da kimtsa. Hakan ya sa ta koma cikin nutsuwa ta ci gaba da Hakan ya sa ta koma cikin nutsuwa ta ci gaba da kimtsa kanta. Saifuddin ko sashin Ummi suka wuce, ba ƙaramin farin ciki Ummi ta da ganin sa ba. Musamman ma yadda ta ga jikin nasa ya miƙe ya samu lafiya, yana zaune abinsa. Ya sake kyau da burgewa, da alama ba shi da wani abin da yake damunsa. Shi ma ya ji daɗin ganin ummin nasa sosai. Ga Sa'ad da Rahama da farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Zaliha wanda ta fito daga ɗakinta a hankali take tafiya tamkar wata tururuwa. Ta yi kyau matuƙa, ƙamshi ne kawai ke tashi a jikinta kamar wadda aka yi wa farin turare. Tun iso ta kusa da sashen su Ummin take jiyo surutun Siraliya da kuma nasu Ishaq. Idan da ta ɗan limshe sannan ta murɗa handle ɗin ƙofar. Cikin yar siririyar murya ta yi sallama a natse ta shigo cikin ɗakin. Jin da daɗin muryar ta ya sa shi juyowa. Sauke idanunsa da ya yi akan kyakkyawar fuskar ta ya sa shi ɗan limshe idanunsa. Zuciyarsa ce ta amsa saboda yadda ya ga ta yi kyau sosai. Wani irin lallausan murmushi ya saka mata, tare da ɗan sake limshe tsumammun idanunsa. Ita ma idanun ta limshe don ganinsa ya sa ta ji wani irin sanyi a cikin ranta. Ƙarasowa cikin falon ta kai tsaye wajen Amina ta nufa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Barka da dawowa Ummu Adil, ya hanya?" Murmushi Amina ta yi tana ƙarewa Zaliha kallo, don ko ita kanta ta sha jinin jikinta da kyawun Zaliha. Cikin sakin fuska ta ce, "Yauwa Ammin Adil, sannu da gida. Hanya kan mun shata, sai dai gajiyar zama da kuma ciwon jiki. Shi ma na san a sannu zai watse." Murmushi Zalihan ta yi tare da sanya hannunta ta ɗauki Adil da tun shigowar ta yake ta wutsul da hannunsa. Yana so ya zo wajenta. Rungume shi dai tana yi masa wasa. Dan juyawa ta yi inda Saifuddin ɗin ke zaune ta ɗan saci kallonsa. Idanunsu ne suka gauraye a cikin na juna. Dan dama shi ɗin ma kallon ta yake. Saurin lumshe idanun ta yi a sanye cikin da daɗin muryar da ta ce, "Sannu da dawowa, ya jiki?" Shi ɗin ma idanunsa ya lumshe saboda yadda ya ji zazzaƙan muryar da ta ƙara daɗi. Ga kuma ƙamshinta daga gaba ɗaya cika masa hanci. Kansa ya jinjina mata alamar lafiya, tare da binta da wani irin fitinannen kallo mai ɗauke da zallar kewa da kuma ƙauna. Zama ta a gefen Zakiya da kuma Hayatuddin, sama sama take ɗan sa ta kallonsa, dan ba ƙaramin kyau ta ga ya ƙara ba. Shi ɗin ba dai sata kallon da yake yi, dan ta yi masa kyau sosai. Ba su na jima falon Ummi ba aka so mu kiran sallar magariba.
Sai dai kuma part ɗinsa ya ɗan watsa ruwa sannan ya wuce masallaci. Zaliha kam kasancewa tana da alwala a nan part ɗin Ummin ta ta sallar ita da Raliya. Dan Amina ma ta tafi part ɗinta saboda tana son ta ɗan watsa wa jikinta ruwa. Ba su dawo daga masallacin ba sai da aka yi sallar Isha. A tare da kansu da Sisak suka dawo daga masallacin. Nan falon Ummi suka baje, Zaliha da kanta ta jere musu gaba ɗaya abincin da ta girka musu kala-kala da kuma drinks. Ita da kanta ta yi serving ɗinsu, duk wani motsi da za ta yi kuma akan idanunsa, dan baya ko ƙaunar ɗauke idanunsa a kanta. A tare suka zauna dukan suka ci abincin, hira suke yi sosai. Sai dai duk a cikin hirar ta Saifuddin da body language yake magana, kasancewa Zaliha na wajen. Suna kammala cin abinci, Zaliha ce ta tattare wajen, ɗaukan Adil da ta ɗora akan kafaɗarta, sannan ta fice daga cikin falon. Tana fita Ahmad ya saki dariya tare da ɗan duka kafaɗar Saifuddin ɗin cikin yanayin tsokana ya ce, "Kurman dole." Dariya suka yi dukkansu. A hankali ɗan ja jikinsa tare da kwantar da kansa akan cinyar Ummi. Hannu Ummi take tana shafa gashin kansa. Cikin kulawa haɗi da soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa ta ce, "Babana, sannu ko, yanzu ya jikin naka?" A kasalance haɗi da zallar shagwaba ya ce, "Da sauƙi sosai Ummi na, yanzu ina iya kwanciya da kuma tashi a duk sanda nake so, bana jin ciwon komai." Murmushi Ummi da cikin jin daɗi ta ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ya kuma sa nan ba da jimawa ba ka tsaya akan ƙafafunka." Gaba ɗayansu da amin suka amsa, hira suka taɓa sosai, sai wajen ƙarfe 9 sannan sai Ishaq da Salisu suka tafi. Hayatuddin ko shi da kansa ya mai da Zakariya gida. Abdurrahman ma Dr. Adnan ne ya zo ya ɗauke ta. Haka dai suka watse gidan ya zama na saura su kaɗai. Hayatuddin ne ya dawo daga kai Zakariya gida, shi ya kwashi trolleys ɗin Hamman nashi, ya fita da su don kai masa part ɗinsa. Yana dawo daga kai kayan kuwa, ya baje a tsakiyar falon tare da ɗagowa ya kalli Hamman nasa. Dan madadin chips kai tare da cewa, "Hamma Saifuddin, kaga part ɗinka kuwa? Wallahi komai tsaf sai sheƙi yake. Adda Zaliha ta gyara maka komai, ga kamshi da sanyi kamar kan na fito. Amma da ke babu wanda ba a damu da shi ba kamar ni, haka aka bar min ɗaki na kaca-kaca kamar turken jaki. Bayan kuma ku ne kuka ɓata." Ya ƙare magana yana mai ɗan turo bakinsa gaba. Dariya suka sa masa dukkansu, cikin dariya Amina ta ce, "Ya isa, kwantar da hankalinka, tunda Amman Adil ta gyara masa ni ma zan gyara maka naka." Murmushi ya ɗanyi tare da cewa, "Yauwa, da ya fi kam, dan ai dama ku ne kuka ɓata." Murmushi suka yi dukkansu, daga nan suka ci gaba da hirarsu. Sai wajen 10 sannan dukkaninsu suka watse daga sashin Ummu. Kowa part ɗin sai nufa, Amina ma sashin ta da wuce, saboda tana so ta bar Saifuddin ɗin su ɗan gana da Zaliha. Saifuddin ko yana koma part ɗinsa kwanci yayi, idanunsa ya ɗan limshe na jiran zuwan Zaliha ko kuma Amina da ya zata za ta zo ta yi masa sai da safe. Ji shiru har kusan 11 babu ɗaya daga cikinsu ya sa shi gyara kwanciyarsa tare da ɗan limshe idanunsa. Kasancewa akwai gajiya a jikinsa, ya sa ya lufe na tsimayin Zaliha. Mintuna kaɗan bacci ya ɗauke sa. Ɓangaren Zaliha ko tana shiga sashin ta kayan bacci ta sanya sannan ta kwanta, zuciyarta cike da sake-sake kala-kala. Tabbas tana son kasancewa da shi, sai dai kuma haka ta samu kanta da kasa zuwa wajensa. Idanun da ta limshe tana tuna kasantuwarsa ta nan, yasa ta ji wani irin feeling na taso mata. Idan ta limshe tare da soma sauƙi ajiyar zuciya. Bata wani jima tana tunanin sa ba bacci barawo ya ɗauke ta. Washe gari da safe kuwa, kusan a tare Saifuddin da Amina suka shigo sashen Ummi. Raliya na kicin, Zaliha ko ita ce ke zaune a falon Ummi, don Ummi tana ɗakin ta bata fito ba tukun. Bayan Zaliha sun gaisa da Amina, ta ɗan saci kallonsa a sanye ta ce, "Ina kwana?" San bai amsa mata ba, sai ma kallonta da ya ɗauke kai. Haka ta ji wani iri a cikin ranta, amma sai ta ɗan kawar da tunanin abin. Kusa da ita Amina ta zauna, hakan ne yasa ta sanya hannunta ta ɗauki Adil. Idanunta ta limshe tare da soma sauƙi ajiyar zuciya. Wasa ta soma masa tana ɗan jagwalgwala sa. Duban Saifuddin ya tare ɗan ɗaure fuska cikin body language ɗinsa ya ce, "Ba ruwanku da ni." Cikin mamaki Amina ta kalle shi, fahimta abin da yake nufi sa cikin kula ta ce, "Ba ruwanmu da kai kuma, me muka yi?" Fuska ya tsuke dan sosai abin da suka yi mishi ya bata mishi rai. Gani yadda ya haɗe fuska ne sa Zaliha ta kalle shi ido cikin ido. Haɗe fuska ya kuma yi tare da mata wani irin kallo mai wuya fassarawa. Amina ce ta kuma cewa, "Ka yi haƙuri abban Adil, me muka yi?" Rubutu ya awaye shi kana ya juyo musu fuskar wayar. "Kun san abin da kuka yi ai kun kyauta. Hakan yayi daidai. Ku tafi ku banni ni kaɗai a ɗaki kamar goro mara mata. A ce ina da mata biyu amma dan ba suna kuke ba shine ku duka babu wacce ta leƙa ni. Kun bani ni kaɗai kamar mara gata." Sosai bai nuna ɓacin ransa. Amina ko ido ta zaro cikin sanyi ta kalli Zaliha tare da cewa, "To abban Adil, ni kuma me laifi na a ciki? Wata 2 har kusan 3 muna tare. Tunda mun dawo gida ai sai in dan huta tunda ba ni kaɗai bace." Kai jinjina mata alamar yes, yayi kyau ki huta tunda ni jidali na zame muku. Da sauri ta jujjuya kai tare da cewa, "I'm so sorry, ba haka nake nufi ba." Sai ta kuma kalli Zaliha da ta mai da hankalinta kan Adil cikin sanyi ta ce, "Amin Adil, me yasa zaki bar shi ɗaya? Dole yana da buƙatar kulawar mu. Please kar ki sake yin haka." Kanta gida ba tare da kalle su ba. Shi ko Saifuddin ƙofa ya nufi ɗakin Ummi. Su ko hira suka ɗanyi kana suka miƙe suka taya Raliya ƙarasa ayyuka. Bayan sun yi breakfast ne duk suka dawo falon Ummi suka ɗan taɓa hira. Amina ce ta ɗan miƙe cikin sanyi ta ce, "Amman Adil, ga Adil nan, bara in je in ɗan yi bacci." Cikin sanyin da kallon da Saifuddin yake mata ya saka mata ta ce, "To, ba matsala." Bayan fita Amina ba jimawa Ummi ta kalla Hayatuddin tare da cewa, "Auta, tashi mana in aike ka gidan su Imran." Cikin zumuɗin yawo ya ce, "To Ummi, kawo aiken." Ɗaki ta shiga jim kaɗan ta fito da wasu jakunkuna guda biyu ta ce, "Yau gashi, in ka je ka ce wa umman ku ga wannan ta raba wa sauran aminanta da shi za mu yi fitar biki." To ya ce tare da amsarsa kana ya miƙe ya fita. A hankali Zaliha ta miƙe ta riƙe Adil a hannunta alamun za ta fita. Cikin kula Ummi ta ce, "Kin gaji da zaman ko?" Murmushi ta tare da cewa, "Eh, bacci nake ji." Kai Ummi ta kiɗa mata alamar ta je ta yi.
A hankali ta bayan Hayatuddin ta zo bakin ƙofa kenan take ci da shi. Da sauri ta ja da baya tare da cewa, "Lafiya?" Cikin falon nufa tare da cewa, "Kai Ummi, kun ga wani ɗan hadari kuwa? Gaba ɗaya garin yayi baki kirin kamar dare. Ashe dan wuta a kunne ke shi yasa ba mu ga duhun ba." Dariya Zaliha ta yi tare da cewa, "To hadarin cinye ka zai, ina a mota zaka je." Kai ji juya tare da cewa, "Tab, wallahi ba zan fita ba." Murmushi dai kana ta sa kai ta fita. Sai kuma ta dawo da sauri cikin ɗan zara ido ta yi dariya ta ce, "Ummi, kin ga hadarin nan kuwa? Kai, ni ma ya bani tsoro." Miƙa Ummu ta wandon ta ɗan leƙa. Aiko da sauri ta rufe wandon cikin sauri ta ce, "Mazali ya jiki side ɗin ku kin rufe muku wandunan ku. Dan hadarin daga ƙasa yake tasowa, Allah ya ba mu daidai ƙarfin mu." Amin amin suka ce baki ɗayan su, da sauri Zaliha ta fice. Shi ko Hayatuddin ɗakin shi wuce. Raliya ko dama tana sama ita da Ahmad ɗinta. Ita ko Ummi komawa ta zauna cikin kula ta ce, "To sai ka buɗe bakin kai magana, wacce kake ɓoyewa rakar ta tafi." Murmushi tare da cewa, "To Ummi, ai dole a ɓoye mata dan a san ina ta dosa." Da uwa Ummi ta yi mishi tare da cewa, "Wato har yanzu baka yarda da ita ba?" Kan shi jujjuya alama a'a ya yarda, kawai dai yana son tabbatarwa ne. Murmushi ta ɗanyi kana ta ce, "Yawwa, batun auren Isaac fa saura sati 2 ne ko?" "Eh, saura sati 2, ni sun sa lokacin yayi tsawo ma." TV ta kalla tare da cewa, "Bai wani tsawo ba, ka san shirye-shiryen biki yawa ne da su ga cin kuɗi." Kallon ta ɗanyi tare da cewa, "To Ummi, mu dai a gefen mu mun shirya komai, sai dai in su can wurin amaran." Gyara zama ta da kyau kana ta ce, "Yawwa, dama ina son mu yi batun aikin Zaliha. Ya kamata a yi mata adalci ta koma bakin aikinta, tunda ita ma tana da aiki, ba adalci mu ajiye ta a gida. ‘Yar uwarta kuma tana zuwa wurin aikinta." Kici kici da fuska kamar zai kuka ya ce, "Ummi, ita ce ta ce tana son aikin ne?" Da sauri ta ce, "Eh, ai ba sai ta ce ba." Baki ya dan tura tare da cewa, "To Ummi, ki bari sai ta gaya min. In ta nema shikenan, in bata nema ba sai ta zama a gida tana mana girki. Dan kin ji Ahmad ya nace ya ce min wai shi dole zai kaure ya koma gidan shi. Dan zai ɗauko gwagwada da baban shi. Na son hana shi, sai na kuma gaskiya a takure yake a nan." Ya ƙara shi magana a ran shi kuma yake cewa, "Ni da za ta haƙura da aikin ta ji da aiki na da ya fi min, in wani da ita shi ma aiki ne." Ummi ko kai ta kawar tare da cewa, "Eh, ni ma haka ya ce min, har da cewa ya lura wayo miki mishi mai da mata yar aiki. Batun Zaliya ta yi mana aiki in sun ƙaura kuma bai taso ba, dole dai in nema mana yar aiki." Shiru suka yi jin wani irin sanyi mai ɗan karen daɗi da yake ratsa saƙo da lungu na jikin ɗan adam. A take garin yi wani irin duhu mai ban mamaki. Daga can nesa kunnun sai ya jiyo min sautin tahowar ruwa shu. Cikin azama Ummi ta ce, "Babu, tafi side ɗinku, ruwa na zuwa." Karshe ɗan juya tare da cewa, "Ummi, zan yi bacci a nan." "A'a, tashi ka tafi, ka bar yara su kaɗai a sashin naku, babu namiji, je ka." Da sauri ya ce, "Ummi, akwai namiji mana, ga Adil." Dariya ta yi tare da cewa, "Ana batun mutane kana batun bebin roba." Dariyarsa mai sauti yi tare da cewa, "Kai, mai Adil ne bebin roba?" Dariya ta yi tare da cewa, "Katon bebin ma kuwa. Maza tafi, sai an jima zan je in yi bacci." Juyawa ya tare da cewa, "To Ummi, na tafi tun da kora ta yake yi. Allah ya kiyaye hanya," ta ce mishi. Amin ya ce kana ya fita. Ita kuma Ummi bedroom ɗin da ta wuce tana tafi tana magana. "La, na mance ba mu yi magana Zalihan ba." Jinjina kai ta tare da cewa, "Ko da yake na fasa ma ba zan yi magana ba. Bari mu gani in dai ciki ne zai bayyana kansa." Tana shiga ta shiga bathroom, alwala ta kana ta fito ta yi walaha. Ta daɗe tana tasbihi kafin ta kwanta bisa gado, tuni kuma an kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Shi ko Saifuddin yana fita ya zo daidai mashigar side ɗinsa kenan aka kece da ruwa. Duk da ƙara gudun kekensa da ya sai da ya jiƙe. Kasancewa ƙofa Amina zai fara wucewa ya sa ya fita cikin falonta. Yana zuwa tsakiyar falon da nufin zai wuce falon shi ya ganta kwance bisa tattausan kafet ɗinta da ke malala a tsakiyar kujerun. Ta yi fulo da fulon kujerunta, ga kwaf a gabanta da alama tea take sha. Murmushi ya ganin baccin da take cikin salama. Wuce ya falon shi, kai tsaye bathroom ɗin shi ya wuce. Cire jikakkun kayan shi ya shanya su, kana ya wanka da ruwan ɗumi. Yana fitowa ya shafa mai tare da fesa turare, kana ya sa farar jallabiya har ƙasa ba tare da ya sa komai a ciki ba. Kan gadon shi hau ya kwanta sai kuma ya jawo wayar shi. Ta mai duba, dududu 9:42 ne. Limshe ido ya kana ya buɗe su, text ya wa Zaliha ya tura mata. Ita ko Zaliha tunda ta dawo side ɗin nasu wanka ta yi, kana ta sa riga da zani na tattausan atamfa, rigar ta yi cicif a jikinta. Adil ko yana ta wasan shi. Falo ta fito, ta kunna TV ta fara kallo kenan aka kece da ruwa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 65. Kuma ku yi haƙuri bisa ga rashin kawo labarin da wuri kamar yadda na ce. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin ganin na cika duka alƙawaran da na ɗauka. Na kawo labarin da wuri kuma da yawa, amma kuma sai na ga ɗaya ba zai yiwu ba. Ko in kashi da wuri ba da yawa ba, ko kuma in kawo shi da yawa amma kuma ba a lokacin da na so in kawo ba. Amma duk da haka an yi ƙoƙarin ba tsala daren da aka saba kaiwa ba, kuma labarin ya gota adadin yawan da ya saba zuwa. Da fatan za ku ci gaba da yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 65. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.